Abincin da gwamna ya bani a matsayina na SSR, ba cewa aka je ka raba ba, amma na raba wa gidaje maƙwabtana aƙalla gida 65. Ni ban taɓa tunanin mutane ma za su yi farin ciki da wannan abun ba, amma yanda mutane suke murna suna yi wa gwamna albarka, na ce wannan saƙo ne daga gwamnan jihar Kano ya ce a baku. Kuma na tabbata idan Injiniya Abba Kabir Yusuf ya shekara 4 a kan wannan kujerar, batun ka zo ka ce za ka yi takara da shi, ko daga wacce jam'iyya kake, ko jam'iyyar tsadar rayuwa, ko kuma tsohuwar matacciyar jam'iyya mai ƙuri'a 15,000 a Kano, ta ina za ku fara?
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce, ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying, na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa.
Za mu gyara gari, za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Za ka hau Dala da Goron Dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan ba kai abin da ya kamata ba. Yanzu kake tunanin za ka yi wani abu.
Sunana Amir Abdullahi Kima, Ciyaman Kwankwasiya Reporters na Kano State, sannan Ciyaman SSR da SR Forum Kano State, kuma PRO na jam'iyyar NNPP na ƙaramar hukumar Tarauni, sannan babban mai ɗauko gwamna rahoto a ma'aikatar shari'a ta jihar Kano.
To, me ke tafe da kai wannan fili a yau?
Na farko, abin da ke tafe da ni shine zan miƙa godiya ta musamman a madadin duk wani SSR da SR na jihar Kano. Muna miƙa godiya ga mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda yake mai tausayi, mai sanin ya dace, mai tausasawa al'ummarsa. Ba don komai ba sai don yanda ya kula da SSR da SR. Ba mu kaɗai aka yi wa alheri ba na tallafin kayan abinci, an ba duk wani wanda yake a cikin gwamnati. Amma mu da yawun SSR da SR, tabbas mai girma gwamna, wannan abin da kai mana, mu ma mun isar da saƙo. Ni kaina abincin da gwamna ya bani a matsayina na SSR, ba cewa aka je ka raba ba, amma na raba wa gidaje maƙwabtana aƙalla gida 65. Domin haka na rarraba shi, abin alkhairi baya kaɗan baya yawa, ran da ka bada kaɗan, wata ran za ka bada mai yawa. Na raba shinkafa da masara a leda, na ƙulla, wata kwano ɗaiɗai, wata rabin kwano, haka na dinga bi gida-gida ana zaman zanga-zangan nan a gida, wanda ba su fita ba, na dinga bi gidajensu ina miƙa musu. In mata biyu ne a ba su ƙulli biyu, in kuma mace ɗaya ce a gidan a bada guda ɗaya. Ni ban taɓa tunanin mutane ma za su yi farin ciki da wannan abun ba, amma yanda mutane suke murna suna yi wa gwamna albarka, na ce wannan saƙo ne daga gwamnan jihar Kano ya ce a baku. Kuma na isar da saƙo, alhamdulillah, kayan da gwamna ya bani ni na ba wa al'umma, domin ina da ƙarfin da nake iya siya na ci a gidana. Hakki shine dama mu muka ce mutane su zo su zaɓi gwamnati, in irin wannan damar ta zo ka buɗa ka ba wa mutane. To alhamdulillah, SSR da SR mun shiga alkhairi, kuma muna godiya, Allah ya saka gwamna da alkhairi.
Wani sai ce daga ina wannan tallafi ya ɓullo wanda aka gwangwaje SS da SSR da kuma SR na gwamnan Kano?
To, akwai tsari da gwamna ya yi wanda yake duba yanayi da ake ciki tun kafin azumi da ma azumi da duk wani yanayi. In ya duba yanayin da ake ciki na rayuwa, to yakan tallafa wa al'ummar gari da kuma masu riƙe da muƙamai wanda za su je su isar da saƙo ga al'umma. Wannan shine abin da ya kasance. Kuma ina so na tuna al'ummar jihar Kano mu ƙara riƙe gwamnan mu hannu biyu, domin idan ka ɗauki tsohon gwamna Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar NNPP a kakar 2023, lokacin da yake gwamna ya ce mu ba ma karɓar haraji a gurin talaka na ƙasa, wanda in ka kwatanta shi kamar mai ciwon kwashiorkor ne, mai cutar kwashiorkor, cutar yunwa, da kuma wanda yake shi kuma mai kuɗi ne, yana da tumbi, yana da teɓa, kullum fita zai da asuba yana training, yana motsa jiki don wannan tumbin nasa ya sauka. Shi kuma mai kwashiorkor lallaɓa yake ya zai samu abu ya lasa ma don ya samu ƙwarin da zai ma yi tafiya ya je wajen neman abinci. Yace to yadda muke yi.
Za mu je gurin wannan masu teɓa ɗin mu karɓi haraji. Idan muka karɓa, sai mu zo mu lasa mai kwashoko. Shi mai teɓa ka cire masa wannan teɓar, ya samu sauƙi, ya ji daɗin jikinsa. Shi kuma mai kwashoko ka lasa masa, shi ma ya murmure, kaga kowa ya samu lafiya kenan. Abin da ya sa na kawo wannan misalin, ina tafe da calculator ta. Yanzu 'yan adaidaita sahu a jihar Kano lokacin mulkin Ganduje, ana maganar a analysis sun kai miliyan 1.500. To kar ka ce ma miliyan 1.500, kar ma ka ce miliyan 1, ka ce 'yan adaidaita sahu 500,000 ne. Banda kuɗin tiraka da aka yi musu sama da 20,000, naira 100n nan da ake karɓa da 20 a kullum. Idan ka ce naira 120 a rana sau 500,000, bari ka ga abin da za ta baka. Naira 120 sau 500,000, wadda Baffa Babba Ɗan Agundi yake karɓa a matsayinsa na shugaban hukumar Karota. Abin da zai baka kullum naira miliyan 60. Kullum ta Allah a jikin adaidaita sahu. Wannan fa cewa ne fa 500,000 sun fi haka.
Gwamnatin waccan karan take karɓa kenan.
Da 'yan kurkura da wane ne? Eh, gwamnatin Ganduje da take karɓa naira miliyan 60 a kullum, ya fi haka fa. To in ka ce miliyan 60 sau 30 a wata ɗaya, kana maganar naira biliyan 1 da miliyan 800. Naira biliyan 1 da miliyan 800 a duk wata, wannan 120 na gurin 'yan adaidaita sahu da ake karɓa ya fi haka fa.
Wato
wannan na baka kiyasi ne a kaɗan.
Kamar wani ci baya aka samu kenan ko na ƙasa da gwamnatin ku ba ta karɓan wannan kuɗi kenan a jihar Kano?
Idan kai shekara guda Ba magana ci baya ko na ƙasa ba, sai da nema sharar fage cewa mu gwamnatinmu ba a gun talaka take karɓar haraji ba. Gwamna Abba an ce ya karɓi harajin 'yan adaidaita, ya ce wannan ku ƙyale su, nawa ne. Tun da aka hau kan mulki har yanzu ba a karɓi harajin su ba. Aƙalla idan da an karɓa, yanzu muna shekara ɗaya da wata 3 kenan, da wata 3, wata 15, ko da a ce duk wata biliyan 1 ne, biliyan 15. To amma aƙalla idan da karɓar za a yi, sai ka karɓi sama da biliyan 30 da wani abu ko biliyan 50. Amma wannan saboda 'yan adaidaita sahu talakawa da su suka zauna suka yi gwagwarmaya suka canza waccan gwamnati. Lokacin da muke kotu, shugaban jam'iyyarsu na APC har cewa yake in suka dawo 'yan adaidaita su san inda za su shiga. In ka da maganar tiraka naira 20,000 20,000 ko ashirin da wani abu, da tiraka da sabunta lamba, iya sabunta lamba ya fi 10,000, har yanzu fa ba a yi shi ba a wannan gwamnatin, da 'yan adaidaita da masu kurkura da sauran motoci ƙananu. In ka ɗauko wannan 20,000 20,000 ma ka ce sau a shekara ɗaya, kai lissafin wannan kuɗin na adadin 'yan adaidaita sahu, biliyan sai ka tafi biliyan 100 da wani abu. Shi sa ake ganin su Baffa sun samu kuɗi. Shi sa ake kallon suna facaka da kuɗi, har ake zargin ma suna iya yin taro su ɗau nauyin wasu don su zo su tada hankalin kanan da kuka karɓi taro da sisin su, kuka zama wasu, kuka zama masu kuɗi, kuka tara kuɗi, kuka sayi gidaje da ake zargi.
Kima ban katse ka ba. Wannan haraji da ake karɓa, Duniya ta gamsu yana daga cikin abin da kowace gwamnati take amfani da shi wurin ciyar da jihar ta da kuma al'ummar ta gaba ko kuma ƙasa ma gaba. Amma sai gashi ka kwaso wannan lissafi wanda duk wanda ya ji abin zai daki zuciyarsa da cewar da ana karɓan wannan kuɗaɗe da ƙila an samu an yi ko da asibitocin shaka tafi ne a wasu mazaɓun da wasu ƙananan hukumomin da kuma gyare-gyaren da ba sa a gaza wannan kuɗi ba. Anya wannan ba za a kalle shi a matsayin wani ci baya a wannan gwamnati taku ba?
Idan ka siffanta da gwamnatin baya da ta yanzu, duk wata 3 zai wuya a haura wata 3 baka ji majalisar dokoki ta jihar Kano ta sahalewa gwamna ko ya turo mata ko kuma su suna so su samu wani abu sun tura masa a ciwo bashi. Za ka ji biliyan kaza, biliyan kaza. Amma tun da Abba ya hau, ka ji an ciwo bashi? Aikin da kake magana me aka fasa? Sai abin da aka ninka fiye da waccan gwamnati. A ina Abba yake samun kuɗi? An toshe hanyar da suke zirarewa. Maimakon ka matsa wa ɗan adaidaita sahu ka ce sai ya biya wannan kuɗin, adaidaita sahu ɗaya aƙalla wani mutum biyar suna amfana da shi. Maimakon ka matsa masa ka takura masa, shi isa Abba ya bar su suke warwasawa suna jin daɗi. Da a ce ba a iya yin aiki, sai a ce barin wannan harajin da ake yi, sai a ce an bar wani abu wanda yake wasu ba sa amfana. To amma sun samu sauƙi kuma sun san gwamnatin su ce, ko da gwamna nan gaba ya ce zai karɓi haraji ba za su ce ba a yi musu ba. Kuma ya yi tsari dama akwai asibiti da za a yi na 'yan adaidaita sahu, ko da mutum tsautsayi ya samu ya faɗi, Wani abu ya faru da shi, ana ɗaukansa za a kai shi wannan asibitin a yi treatment ɗinsa kyauta, saboda ƙauna ta 'yan adaidaita sahu. To saboda haka ina so in tabbatar maka cewa wannan ana yi ne don al'umma. In ka karɓa, al'umma za ka yi aiki. In ba ka karɓa ba, ka sassauta musu, domin akwai hanyoyi daban-daban da ake samu. Kuma na tabbata idan Injiniya Abba Kabir Yusuf ya shekara 4 a kan wannan kujerar, batun ka zo ka ce za ka yi takara da shi, ko daga wacce jam'iyya kake, ko jam'iyyar tsadar rayuwa, ko kuma tsohuwar matacciyar jam'iyya mai ƙuri'a 15,000 a Kano, ta ina za ku fara? Ka katse ni akan maganar da nake ɗazu. Abin takaici, ɓangaren karotan nan da 100 da naira 20 ɗin nan da 20,000 da wani abu da aka karɓa na tiraka, da su fa suka yi arziki. Duk wani kuri da suke da su suke. Amma a ce kuɗi ka karɓa kuɗin al'ummar jihar Kano, ka hau kan dukiyarsu, ka zama shugabansu, kuma ka tafi, amma za ka yi amfani da kuɗinsu da ka ɗiba ka zo ka tada hankalin al'umma.
Wai me ka wannan waiwaye ne na hukumar Karota ta gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje?
Gashi na baka lissafi biliyoyin kuɗi da a gurin wanda in Abba zai karɓa zai kasance an karɓi kuɗaɗe, amma ya basu saboda talakawa, gwamnatin ta talakawa ce. Idan muka koma ɓangaren karatu, ɓangaren makarantun gaba da sakandare, su kaɗai in ka ɗauka a jihar Kano, ko da iya jami'o'i ka ɗauka, kuɗin da gwamna ya rage rabi, idan da su suka karɓi gwamnati za su ninka kuɗin ya koma uku, domin za su ce an janye tallafi na man fetur, dala ta ƙaru, farashin naira ya karye, za su ninka kuɗin uku kamar yadda gwamnatin tarayya ta ninka ko huɗu. Amma shi Gwamna Abba da ya zo ya ce muna so mu free education, amma yanzu bari mu fara kwashe rabi. Aka ce rabi za a biya. To ko da a ce ma biya ake yi bai yi ƙari ba, abin a yaba masa ne, ballantana ya kwashe kaso 55. Sannan ran nan akwai wani abu da ya taɓa min hankali, ni kaɗai kamar na zub da hawaye. Wata makaranta muka je, abin takaici, wannan makarantar a duk shekara tana yaye ɗalibai sama da 5,000 a shekara ɗaya. Ana koya musu kiwon kifi, kiwon kaji, noma, sana'o'i daban-daban wannan makaranta. Amma tun da Ganduje ya zo ya rufe wannan makaranta. Da muka je, abin takaici, gashi nan kujeru da rufi an goge sunan Kwankwasiyya, garin gogewa ma an ɗaye rufin. Yanzu gaba ɗaya makarantar an sace kwanukan. In ka je a saman ɗakin ne ruwa yake shigowa ciki, za ka iya yin kiwon kifi a cikin wannan ajin, saboda gaba ɗaya ya lalace. Saboda me? 'Ya'yan talakawa ne za su amfana. Sun fi ganewa su 'ya'yan talakawa a ba su ƙwaya, su 'ya'yan talakawa ya kasance an jawo su sun zama 'yan jagaliya. In zaɓe ya zo ko wani abu, a ɗau kuɗi a ba su, a taka doronsu, a ci gaba da cutar da su.
A wannan gaɓar, ina sabon tsarin da Gwamna Abba Kabir Yusuf ya fito da shi na a matakin emergency akan harkar ilimi, na cewar kawo ƙarshen duk wata matsala ta shafi harkar ilimi? A ciki akwai ƙuduri da ya yi ko kuma abin da ya alƙawari na magance waɗannan matsaloli da makarantu suke fuskanta ƙanana irin waɗannan na rufi, lalacewar banɗakuna, rashin abin zama da sauransu. Har yanzu kenan ba a fara wannan ba ko kuwa ana kai?
A ba a fara ba. Kana bibiyar SSR da SR kuwa?
Ai gashi ka faɗi wata makaranta da kace har hawaye ka kusa yi.
Wannan ta gaba da sakandare ce wadda ake koyar da sana'a. Wannan makarantu ne guda 16 da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a lokacin gwamnatinsa ya samar da su, ba don komai sai dan idan mutum ya gama secondary school bai da sana'a kuma bai koma makaranta ba. To wannan makarantar za a je a yi training ɗinsa, a bashi jari, ya fito zai samu certificate ba da duk inda zai je ya yi aiki ko abin da ya shafi kasuwanci zai zauna da ƙafarsa, ba wai yana jiran lallai sai ya je ya yi digiri ba. Wani yana ma da digirin zai je ya nemi wannan ƙwarewar ya samu abin da zai zo ya dogara da kansa. Ai ba wai makarantun ƙasa ba ne.
Su na ƙasan yanzu a ina aka kwana?
Yanzu na ƙasa, ni kaina ina cikin kwamiti na ƙaramar hukumar Tarauni wanda gwamna ya ware miliyoyin kuɗi ƙarƙashin CRC. Ana nan an yi selecting ɗin wasu, an fara gyaran su ma yayi nisa. In kana bibiyar SSR da SR update shafin mu ko kuma ɗaiɗaikun mu, za ga yadda muke fito da irin wannan ayyukan na gwamna, muna nuna duniya irin aikin da ake. Kuma abin da zai baka sha'awa, duk wannan gyaran makarantun da za a yi na CRC, 'yan jam'iyya ake bawa, 'yan wannan mazaɓa ko chapter su ake wa su je su Idan bulo ne a gunsu za a siya, in siminti ne, in yashi, tuni arziki ya bazu jihar
Tun daga ka idan ka ce ga makaranta kaza da ta kaza da aka gyara, ina ga masu kallon mu za su fi gamsuwa da cewar eh tabbas a kun fara wannan aiki, kuma suna sa ran cewar za ku cimma shi ku gama shi cikin ƙanƙanin lokaci kamar yadda aka yi alƙawari.
To kamar yadda na gaya ma, an kusa kammala gyaran su. Ko ni ta ƙaramar hukumar Tarauni muna zagawa mu duba, kuma aiki yana tafiya. Sannan akwai constituency, shi ma ana gab da buɗewa, ita gaba ɗaya ma an gama, kawai rana ake jira, wanda ɗan majalisar jiha na ƙaramar hukumar Tarauni ADS shi ne ya kawo wannan aiki na constituency. An gama makarantar mai bene, buɗewa kawai ya rage, kuma mai girma gwamna ne ya sahale musu. Wayannan sababbi kenan, wayancan kuma da muke magana da kai su gyara ne. Saboda haka harkar ilimi ta ɗau seti a jihar Kano. An yi ɓarnar da ba za ka iya zuwa a lokaci ɗaya ka ce ka gyara ba, amma an ɗau seti. Duk kai ɗan jarida ne ai kana gani. Duk sati ɗaya ko idan gwamna baya gari aiki ya masa yawa, wani satin sai an yi zama na majalisar zartarwa da za ka ga an fitar da ayyukan da gwamna ya sahale ya ba da dama a je a yi su, aka fitar da kuɗinsu.
Sakonka na ƙarshe ga al'ummar jihar.
To saƙona na ƙarshe ga al'ummar jihar Kano shine, al'ummar jihar Kano, ku kula, ku duba irin shawarar da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya bayar. A karkaɗa katin zaɓe, a kula da shi, shine ‘yancinka, shine zanga-zangarka, shine mutuncinka, shi zai tsare maka addini, shi zai tsare maka kasuwancinka, shi zai tsare maka aikinka. A karkaɗe shi, akwai zaɓen ƙananan hukumomi yana nan tafe. A zo a zaɓi 'yan jam'iyyar NNPP, mu ƙinƙishe kazarmu, ƙwanmu 44 na kaza da kuma ƙwanmu na ɗawisu guda 488 na kamsiloli. A ƙinƙishe shi baki ɗaya, ku zaɓi jam'iyyar NNPP, domin ba don NNPP ce take mulki a jihar Kano ba. Da a ce 'yan karan farautar janye tallafin mai ne, 'yan karan farautar karya darajar naira ne, 'yan karan farautar durƙusar da tattalin arzikin Najeriya ne, da wanne hali muke ciki a jihar Kano? To ina fatan za ku kula sosai, ya kasance an ba wa gwamna haɗin kai, kuma amfani da ake da wasu ɓata gari a jihar Kano a tada hankalin al'ummar jihar Kano. A yi mu gani, domin a baya ma kuna kan mulki ba ku yi abin alkhairi ba, an zo jama'ar Kano sun canza ku, ballantana yanzu ana yi musu abin alkhairi kuma ku ne wa al'ummar Kano bita da ƙulli. To ta ya ake gina soyayya da ƙiyayya?